Kai, da Allah yau almajirin nan magana.
Eh, karo ko masu magana malama yana.
Yau almajirin nan da Allah magana.
Suna ta ihu mutane.
Hata ihu, to su sallama ya dame su ne? Sallah kaga yanzu juma'a ne. Gashi rana huɗu ba shi yana ta bara. To haka malamai haka wannan malaman maciya amana ne, abin da ke faru kenan. Ba su koyar da su addini. Sai ga yaro ya gama almajiranci, tsarki wannan a shari'a bai san yadda ake ba. Balle alola, balle sallah. Kuma har yanzu wasu ɗibgaggun mutane suna ɗaukar ƴaƴan suna biyo irin wannan gardawan. Su halakar da su. Yaro tashi bai san addini ba. In wani mawaƙi ma zo ya bi shi ma. In wani makaɗi ma zo ya bi shi. Sai sa duk yawanci makaɗan Hausa nan mawaƙa sai ka samu daga almajiranci suka fara. Saboda ba tarbiyya ta addini. Yanzu ka gane ba ruwansa da huɗu ba ake yi, ba ruwansa kusa da masallaci ake yi, ba ruwansa. Shi kawai yanzu mai dai samu yasa a cikinsa. In magariba ne ta zo haka nan, daga magariba ta za su ɗauki kwanon a cikin bara. Haka har magariban da ta wuce, har isha da ta wuce ba su yi sallah ba. Wannan musiba har yaushe? Wannan al'ada ta ƙasar Hausa yaushe da abatta ne? Kuma in ka samu gardawan kuma suna maka wai su ne ma shiryayyu. Har ma suna kyaman ku, suna ce kun zo da sabon addini. To kai mai tsohon addini, tsohon addini ba sallah a ciki? An baka amanan yara, an ɗauko su daga garuruwa. Garuruwa an tara maka. Ka ki koya musu sallah. Ka ki koya musu sanin muhimmancin sallah. Su tashi ba san muhimmancin sallah ba. Su tashi ba san muhimmancin addini ba. Haka yake faruwa kenan.
Malaman nasu ma ba su san.
Tsafta. Ai in aka ce ba addini kuma ai duk magana ta riga ta kare. Malala ba cewa yi idan ƴaƴanku sun kai shekara 7 ku umurce su da sallah. In sun kai shekara 10 suka ƙi ba ku musu duka. Ta yanzu ya ga yaro ya kai shekara 11, 12, 13 a gidan wani gardi. Wallahi gardin baya umartarsa da sallah. In ya ga dama ya, in ya ga dama kada ya ruwansa. Kaga wannan cin amana ne. Kuma su suke tashi zama musiba ma al'umma. Duk wanda ya tashi bai san addini ba, ƙarshe ya zama musiba ma al'umma. In ƴan bandi suka zo za su iya jansa. Ƴan kidnappers za su iya jansa. Ƴan fashi ma su iya jansa. Za su iya jansa. Yasa iyaye ku kanku kuna cin amana. Ka ɗauki ɗanka ka kai ma irin waɗannan gardawan su halakar da shi. Su halakar da shi. Wato saboda kai kana cin bulus ko za ka ɗauke shi ka kai shi, ba za ka biya kuɗi ba, ba za ka masa sutura ba, ba za ka saya masa wajen kwanciya ba, kawai ka kai wa malami ya halakar da shi. Amma da tsari da a yi, ka tambaya Imamu Malik, Allah ya rahamshe shi. Kuɗin da aka kashe a kansa kafin ya yi karatu, kuɗin da aka kashe a kansa, dinari dubu nawa aka kashe. Kaga wanda suka san darajar ilimi, gashi ya tashi ya zama baharul ilm, har ana masa laƙabi la yufta wa malikun fil Madina. Ko ba haka ake masa ba? La yufta wa malikun fil Madina. Da iliminsa. Ma kai dan cin bulus, ka haifi ɗanka ba ruwanka ɗaukar nauyinsa, kuma kana son waye karatu, ka je ka biya wani gardi. Ba ka kai shi inda za ka biya kuɗi, a ba shi tarbiyya na addini, a ba shi ilimi da na rayuwa da na addini. Ka kai shi wajen gardi wanda shi ilimin rayuwa ma bai santa ba. In ka ce rubuta sunansa da boko ma ba zai iya ba, takarda asibiti ma ba zai iya karantawa ba. Shi ne a wannan zamanin da aka kai ɗanka. Ko? Allahul musta'an. Mu koma kan maudu'in, mu koma kan topic ɗinmu. Cewan Umar ya ce za mu gudu daga kaddara zuwa kaddara. Ya nuna kenan kaddara ba a gudu mata. Duk inda ka je sai ta same ka. Duk inda ka je. To kaga kenan wannan zai sassauta maka akai a matsayinka na musulmi. Ka san duk abin da ya same ka, to dama Allah ya kaddara. Ba za ka iya gudu masa ba. Ba za ka iya gudu ba. Abin da ake so da kai kawai, cikan imaninka, ka yi saranda, ka miƙa wuya, ka yadda da hukuncin Allah, to ka ci jarrabawa. Lokacin da ka samu kaddara wadda take ta zo, ba mai kyau ba. Yarda da ita shine ka ɗauka Allah ne ya ƙaddara maka, to shikenan ka samu sauƙi. Kaga za ka huta wani kame-kame ma mai yawa. Tare cewa a musulunci ana zargan al-musabbib, al-musabbib ba musabbab ba, ana zargin sa. Qur'ani ma ya zarge shi, hadisi ma ya zarge shi, mutane ma suna zargin sa. Amma duk abin da ya zama musabbib din bai fita cikin kaddara ba. Yanzu misali wanda ya sabbaba mutuwanka, ya harbe ka, Allah ya sauwaka, ko ya soke ka, ko ya maka tsafi ya kama ka, ko ya maka sammu ya kama, ko ya wani abu da ya zama sanadiyar mutuwanka. To a shari'a gashi dai abin nan da ya same ka bai same ka ba sai da yardan Allah, amma duk da haka ai shari'a ta zarge shi ba da a bar shi ba, sai an masa hukunci, sai an masa hukunci. In ba hukunci shikenan ai kowa zai ta kisa ya ce a Allah ne ya kaddara. Shi kuma da zuwa a ce ba to bari mu kashe ka kai ma Allah ne ya kaddara, ai ba zai yadda ba. Ya ce sharrin shaidan ne. To kaga ne wannan shi ne. So gaskiyar magana wajibinmu ne mu yadda da kaddara. Abdullahi bin Umar yana Makka, ƙawa yana aikin haji, sai ga wasu delegate daga Iraki sun zo gurinsa, sun yi su ma aikin haji, suka tare shi a bakin ƙofa suna masa tambaya. Yana cikin Sahih Muslim wani hadisin, a cikin Sahih Muslim, cewa akwai waɗansu mutane a wurinmu suna cewa al'amru unf, cewa ka duk abin da ya faru a duniya yau a ranan ya faru Allah bai san shi ba, Allah bai kaddara shi ba, bai ma'ana ba su yarda da kaddara ba. Allah mai ce to in kuka je ku ba su, ku gaya musu waɗannan mutanen, ana bari'un minhum wa hum bura'u minni, ce musu ba ni ba su, su ma ba su ba ni, ba na kan ɗariƙar su, ba na kan hanyar su. Duk wanda bai yarda da kaddara ba ce bai tare da ni. Haka kaddara wajibin mutum ne ya yarda da shi. To me bambanci tsakanin alqada? Dan ana ce alqada wal qadar, me bambanci? Alqada shine hukuncin, tabbatan hukunci din, tabbatansa, aukuwansa shine qada din. Qadar kuma shine menene? Ilimin Allah da ya riga akan sa ya kaddara shi, to sai ya zo ya auku, to qada din kenan. An kaddara maka zaka mutu a Kano, to in ka je Kano ka mutu, to wannan shine qada din. Ko zaka mutu a Bauchi, to radda ka mutu din a ranan aukuwan mutuwan shine qada din. Hukuncin Allah ya tabbata kenan akan wannan abin da ya kaddara, kuma ba zai fita ta hatar mashi'a ba. Shine dama aka ce kaddara tana da rukunai guda huɗu. Na farko al-ilmu, wato bi ma'ana ilimin Allah da ya riga kan wannan abu azali, tun lokaci a can baya lokacin da bai da farko, ilimin Allah ya san abu. Shine alkitaba, kuma an rubuta alauhul mahfuz, an rubuta. Sai kuma almashi'a, cewa wannan abun da zai samu a duniya ko gare ka ko ga wani bai fita cikin tatal mashi'a ba, domin wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sai da Allah ya yarda ya ga dama. Ka zama shugaban kasa ne sai da Allah ya ga dama. In bai ga dama ba duk magudinka ba za ka zama ba. Ka zama gwamna ne, ka zama gwamna ne sai da Allah ya ga dama. Ba fa yarda ba fa, ku bambance tsakanin yarda da ganin dama, don waɗansu ba su bambancewa. A'a, yarda daban, ganin dama daban. Allah zai ga dama ka aikata wani abu amma bai yarda da wannan abun ba. Misali, mu baka misali kisa.
Allah bai yarda da kisa ba. A kashe mutum ba bisa shari'a ba, Allah bai yarda ba. To amma zai ga dama ya barka kai kisan, kuma dai maka hukunci a kai. Ko gane ba ne? Za ka yi magudi, Allah ya baka daman magudin, ya ga dama ka yi, amma ya yarda da magudin? Ya yarda ba. Za ka yi sata, ko na individual ko na gwamnati. Satan Allah bai yarda da ita ba, amma ko ba za ka yi ta ba sai da ganin damansa. Domin in babu mashi'arsa, to kenan ka fi ƙarfin Allah kenan. Za ka yi abin da bai ga dama ba, kaga ba dai yiwu ba. Shine wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Yana yu'til mulka, yu'til mulka, tutil mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha, biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. To waɗansu malamai suna cewa wai Allah yana ba da mulki ma wanda ya so. Wannan ba shine fassaran ba. Yana ƙwace mulki ga wanda ya so ba shine fassaran ba. A'a, Allah yana ba da mulki ga wanda ya ga dama. Shine fassaran. Yana ƙwace mulki ga wanda ya ga dama. Wa bai ma Fir'auna mulki? Allah ya so shi ne? Wa bai wa Namrudu mulki? Allah ya so shi ne? Amma ganin damansa ne ya bashi yayi. Haka wannan fassara, a gyara fassara din. Ina jin malamai da yawa suna yin wannan fassara. Allah yana ba da mulki ma wanda ya so. A'a, ma wanda ya ga dama dai. Allah zai iya ba da mulki ma wa maƙiyansa. Fir'auna ba maƙiyin Allah ba ne? Allah bai bashi mulki ba? Azzaliman shugabanni nawa ne yau a duniya wanda Allah baya son su kuma ya ba su mulki? Haka ganin dama ne, ba so ba ne. Akwai bambanci tsakanin ganin dama da so. An gane wannan? To alhamdulillah. Don haka nan ba wani wanda ya isa yayi wani abu a duniyan nan ko mai kyau ko mummuna sai Allah ya ga dama. Sai Allah ya ga dama tukuna. Don bai ga dama ba, kai saka ji an ja da Allah? Kai saka na fito na fito da Allah? Kai waye? Ah. Sai sa mujrimai suke ta laifuffuka, suke ta laifuffuka, sai Allah ya zuba musu idanu da ganin damansa. A ɗan yi haƙuri, an ɗauke wuta ne. Cewan ba wani abun da mutum zai yi a duniyan nan na laifi ko na ɗa'a sai da yardan Allah. Sai da yardan Allah. In Allah bai yarda ba, wallahi ba kai saka yi shi ba. Sai sa yanzu idan ka ga wani yana zaluncin ka, yana zaluntar ka ko yana zaluntar ku, ku ɗauka yana yin haka ne da yardan Allah. Ai da menene? Da ganin daman Allah. Kuma lokacin zaluncin nan ba zai yanke ba sai lokacin da Allah ya so. Dubi Fir'auna, tun kafin a haifi Annabi Musa alayhi salatu wassalam yake zalunci, yake zaluncin talakawansa, yake zaluncin Banu Isra'il. Har aka haifi Annabi Musa yana jariri, Allah ya kaddara aka rene shi a gidan Fir'auna. Bayan an rene shi, ya tashi a gidan Fir'auna har ya tafi Madayana Falastinu. Annabi Musa ya gudu bayan ya yi kisan kai bisa kuskure da ganin daman Allah. Ya tafi Falastinu, ya je can ya zama na shekara 10.
Har ya yi aure, ya taho da iyalansa, ya dawo ya zo wajen Fir'auna, ya ci gaba masa da wa'azi da tunasarwa kan yadda ba abun bauta da gaskiya sai Allah, ya daina da bautar da talakawa, ya daina cutansu, ya daina zaluncinsu, ya daina azabtar da su. Ya cika gidan kurkukunsa da bayan Allah dubbai. Fir'auna, Annabi Musa ya ce Allah ya ce ka sake su, ka sake su, ka sake su. Fir'auna yake ya ci gaba da zaluncinsa. Nabi Musa da Musa Haruna suna wa'azi, ba su daina masa ba. Fir'auna bai daina zalunci ba. Haka aka dinga yi hatta kaima ba ma zaluncin ba, sai kama fada da addini gadan-gadan. Sallah ma ya hana. Ba ka saka yin sallah a Masar ba, a fili ba kai ba. A dake mutum a ji a kai shi kurkuku, wasu ma an kashe su. Ƙarshe Annabi Musa Allah ya masa wahayi cewa ka gaya wa Fir'auna waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata. Sai kowa ya koma gida ya sallah. Ƙasar fa ta Allah ne, amma duk da haka Fir'auna ya hana sallah, ya hana fir. Ce to aka ce Musa ya gaya wa mu'minai kowa ya koma gida ya sallansa, tunda ana ku yin sallah a waje, an hana ku jam'i, an hana ku haɗuwa, to kowa ya je gidansa ya ɓoye. Duk fa Allah yana kallo, ƙasarsa ce. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibad. Ƙasar ba ta Allah ce, kuma Fir'aunan halittan Allah ce. Amma ya dinga yi tun kafin haifi Annabi Musa, har aka haife shi, ya taso ya zama saurayi, ya zo hijira, ya je gama hijirarsa can ya aure ya dawo, ya zo aka ci gaba da gwagwarmaya. Amma Fir'auna bai bari ba. Ƙarshe Annabi Musa ya yi addu'a, ya ga Fir'auna cewa ba zai yi imani ba, ba zai yi saranda ba, ba zai saduda ba. Annabi Musa ya addu'a cewa a halakar da Fir'auna. Allah malaman tafsiri da masu tarihi suka ce lokacin da Annabi Musa alaihi salatu suka haɗu da Faruna suka yi addu'a, nan take Allah ce qad ujibat da'awatukuma. Addu'an da kuka yi na halakar da Fir'auna, Allah ce ya amsa, ba jinkiri, an amsa. To amma da aka amsa, kun san ba a kama Fir'auna ba bayan shekara 40 cif. Fir'auna yana tsayarsa shekara 40 fa. To yanzu in ku ne ya da ku yi? Eh, ka ce na yi addu'a, ai Allah, in kai ne ma ka ce babu amma amsa ba ma, saboda ganin natija result bai zo ba. A ba haka ba ne. Ah, me yasa lokacin sulhul Hudaybiya da aka yi bai yi musulmi daɗi ba? Abubakar yake dinga kaiwa da kun san sulhul Hudaybiya, ku tuna fa, manzala ne taso tun daga Madina, tafiyan kwana da kwanaki a ƙafa, tsakaninsu da shiga Makka bai wuce mil 3 ba. Mushrikan Makka suka samu labari, suka taho suka ce to ba mu yadda ka shiga ba, ka koma kawai, in ka ga dama mu yi alkawari da kai mu baka lokacin da zaka dawo, amma dai yanzu kan ba za ka shiga ba. Anala ce to shikenan yi alkawari. Suka ce masa to sai ka je shekara ta gaba mai zuwa ka dawo. Ya baɗi. Yanzu kaman kai ne ka tayi da motarka fihu ka tafi Kano kan wani abu, kawai sai wani ya ce maka a ka je sai gobe ka dawo. Ka tuna ma fa a mota kawai yanzu ranka ba zai ɓaci ba. Kawai zai ce maka ba wani uzu, kawai ka je sai gobe ka dawo. Kuma ya san daga Bauchi kake, ba ma fa da kafa ba. To su tafiyan sati nawa ne? Kilomita wajen nawa ne tsakanin Makka da Madina a kafa? A mota kawai sai ka tafiyan awa 5. To a ce kawai koma. Sabai ransu ya ɓaci. Ce to malala ce to a zo a yi alƙawari, aka zo rubuta alƙawari. Ce to za a tsaye da yaƙi na shekara 3, a wata ruwa aka ce shekara 6. Amma dai umuran da ka zo yi ba za ka yi ta ba sai baɗi. Malala ce ya yarda.
Daga cikin sharuɗan da aka yi cewa idan wani ya musulunta ya zo wajen manzon Allah, to manzon Allah dole ya kore shi ya koma wajen mutanen Makka. Su kuma in wani ya ridda daga wajen manzon Allah ya koma wurin su ba za a koro shi ba. To kaga akwai son zuciya, akwai bacin rai. Manzon Allah ce ya yadda. Ya ce ya yadda da haka din. Ya ce ya yarda. Walillahi alhikmatul baliga. Su Abubakar da ba a musu wahayi, su Umar da ba a musu wahayi, su suka ce su ba su yadda ba. Abin ya bata musu rai. Abubakar ya je samu manzo Allah ya ce ya Rasulullah, limaza narda bi daniya, dan me za mu yadda da walakanci? Ba kai ne kace mana Allah ya alƙawari zai taimake mu akan kafirai ba, zai ɗaukaka mu, zai ba mu cin nasara? Manzo Allah ya ce na ce maka yau ko gobe? Na ce maka yau ko gobe ko yanzu? Allah ya alƙawari ko bai saba alƙawari, amma Allah yana da lokacinsa da ya saka, kuma lokacin bai hannuna, bai hannunka. To ina mai ɗaukan Qur'ani ya saka? Ka ji abin da manzo Allah ya faɗa. To na ce muku yanzu. Abubakar bayan ya tafi sake dawowa aka zugo shi. Ka je ka gaya manzon Allah wannan walakanci ne. Mutum in ya musulunta mu kore shi ya koma wajen kafirai a azabtar da shi, kuma ya gudo ne daga walakancin da ake masa dan ya musulunta kuma mai da shi. Ka je ka koma ka samu manzon Allah. Abubakar sai sake komawa saboda an masa yawa. Ya zo ce ya Rasulullah, ya za mu yadda da walakanci? Ya za mu yadda da walakanci? Mu ɗauki wannan alƙawura, mu ɗauki wannan sharuɗa. Ɗan uwanmu ya musulunta ya zo mu kore shi kuma azabtar da shi. Ƙarshe manzo Allah da ya tashi a barsa ce, ya Abubakar ya ce ni fa ana mun wahayi, kai ba maka wahayi. Yake na Abubakar sai ya saranda, domin su daga an ce musu wahayi to sun san ba ra'ayi kuma a ciki. A inda wahayi daga wurin wa? To ai Allah ba kuskure. Allah yana kuskure ne? Ba kuskure. Umar shi ma ya zo irin nasu duka, amma manzo Allah kai har sun da manzo Allah ya warware alƙawarin, manzo Allah ce bai warware alƙawari. Sai yasa a nan in aka yi alƙawari da kai aka yi sulhu, ko ka koma gida kar ka yadda matanka ƴaƴanka su zuga ka ce baka yadda ba, kar ka yadda ka sha kunya. In dai ka ɗauki alƙawari ko kuskure ne, sai Allah ya sa maka mafita sakamakon wannan sulhun da aka yi. Manzo Allah ce shi ba dai warware sulhu ba, haka Allah ya kaddara. To shikenan. Amma bai faru daga baya? Allah da hikima yake. Manzo Allah bayan an gama komai, har ma lokacin da manzo Allah ya ce musu ku aske kanku, me sai a yanka hadaya mu koma, dama kowa ya koro hadaya. Manzo Allah ya ce su yi, sai suka kisa, bai har ransu ya ɓaci, ko gezo ba su yi ba. Ya dawo wajen matarsa, shi ma ransa ya ɓaci. Ummu Salma ta ce ya Rasulullah, ya na ga kai fushi? An tafi daidai da khaimata, ita ma tafi da umra. Ta ce ya ce mata don me raina ba zai ɓaci ba, ina umarni ba a bi. Ita ce baka shawara, ya ce ba ni. Ta ce to ka je cikin su, cikin sabon naka, tunda dama ita tana gefe ne da tantinta. Ce ka je cikin su, kar ka cewa kowa komai, ka kira wanzamin kai aske kanka kawai, kar ka ce komai. In kai haka da su yi, kar ka cewa kowa, kar ka cewa kowa yayi. Manzo Allah da ki shawaranta, ya zo cikin sabon sai ya ce wani zo ka aske mun kai. Da suka ga manzo Allah aske kansa kuma kowa sai kama aske kai, da kuma sun ki. Ka gani ko hikima matarsa ana a matsayin wanda ake masa, amma ga matar ta bashi shawara kuma shawaran ya ɗauka. To me ya faru? Walakancin da sabon suke ga an yi musu, ai ba walakanci ba ne. Ba manzo Allah ya koma Madina. Shikenan duk wanda ya musulunta a Makka ko a sassanta, idan ya zo wajen manzo Allah, ya manzo Allah cika alƙawari sai ya ce a'a, koma, ba zan karɓe ka ba, ni ba na saba alƙawari. Shikenan idan ya tafi sai ya ki zuwa Makka. Akwai wani jeji, hanya ne na matafiya na 'yan kasuwan Makka da suke zuwa Sham sayo kaya ayari, su Abu Sufyan hanyar su ne. Sai suka je wurin suka yi dafo. Duk wanda ya zo aka kore shi, manzo Allah ya kore shi ya tafi can. Duk wanda ya zo ya musulunta, manzo Allah ya kore shi ya tafi can. Sai suka yi yawa, sai suka fara zama threat wa ayarin Makka. Idan suka zo su ƙwace kayan, Su ƙwace raƙuman su yanka su ci, su ƙwace kuɗin. Abu bai ya zanto ba zuwa hanya aka kashe ta, ba zuwa, ba zuwa Sham, ba kaiwa ba kawowa, ba za kai musu kayan kasuwanci ba za su yi ba. Sai mushrikan Makka suka yi mita suka ce kai, dole fa mu je mu roƙi Muhammadu ya gaya wa mutanensa su daina tare mana hanya, mu roƙe shi. Shi aka daɗa delegate suka zo wajen manzon Allah cewa ga mutanenka suna tare mana kaya, cewa ba mutane na ba ne, mutanen ku ne. Mutanen ku ne, mun yi alkawari da kun suka zo in kore su, kuma na kore su. To yanzu ba da business a cikin wannan, na cika alkawari. Suka dinga roƙo, suka dinga roƙo. Ƙarshe abun haka sai da tattalin arzikin Makka ya karye, saboda ba kaiwa ba kawowa, an rufe boda kenan. Ƙarshenta haka aka zauna tutur har lokacin da yaƙin Badar ya zo, ya zama Faisal, aka ci gaba da yaƙi. To kaga nan muhallin shi da nake so in kai, ai lokacin da aka yi wannan alƙawarin sahabbai ransu ya ɓaci, su Abubakar su Umar, har manzo Allah ya ce ai ana mun wahayi, ku ba a muku wahayi. To kaga abin da ya auku. Saboda haka Allah yana da hikima, ya kaddara komai bisa hikimarsa. Sai za an kaga Allah ka roki wani abu bai baka ba nan take, to ka ɗauka haka shine mafi alheri. Wannan kaddara ce ta alheri. Dan akwai abin da za a baka a nan take ya zama ka musiba, kai baka san gaibu ba. Saboda haka nan ina ƙarfafa mana gwiwa mu yadda da kaddara. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, komai Allah ya kaddara, da samun mu da rashin mu da farin cikin mu da bakin cikin mu, wallahi ba abin da ya fita kaddara. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa hiyal ayyamu kama shahadtuha duwalun man sarrahu zamanan asa'atuhu azmanu. Kwanaki ne suke jujjuyawa, yau in kai farin ciki gobe za ka yi bakin ciki, in gobe ka yi bakin ciki insha Allah jibi za ka yi farin ciki. Ko ba haka ba ne? Allah ya kaddara, ya kaddara farin ciki, ya kaddara bakin ciki, ya kaddara samu, ya kaddara mai rashi, ya kaddara lafiya, ya kaddara rashin lafiya. To a matsayinka na musulmi mumini, ka ɗauka duk abin da ya same ka Allah ya kaddara. Wallahi ni imani na da kaddara sai ya sa wannan gwagwarmaya da muke yi yanzu ta ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da sunna, tare da cewa akwai barazana a cikin abun, barazana ta rayuwa, barazana ta ɗauri, barazana ta cin mutunci, barazana ta zagi, barazana ta ƙazafi, barazana na sharri. Wallahi tallahi ni duk bai dame ba, saboda me? Na da kaddara, ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya kaddara, kuma ban san kauce, ban san guduma kaddara ba. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Me ma kataballahu lana ɗin nan shine kaddara. Abin da Allah ya rubuta a lauhul mahfuz zai same mu. In ba shi ba, ba abin da zai same mu. Sai za mu Allah ya ce duk abin da ya same ka lam yakun li yaqta'aka, bai kasance dan ya kuskure maka ba. Kuma duk abin da ya kuskure maka dama ba kaddara zai same ka ba. To kaga wannan zai hutar da mutum, hankalinsa ya kwanta, ya san cewa ɗan adam bai isa maka komai ba, abu ne tasiri a kanka sai in Allah ya yarda. Wallahi in ba dan Allah ya kaddara komai ya samu komai ba, da yanzu ba na nan, kai da yawan kuma da yanzu ba kwana. To amma duk sharrin mutum, duk tsiyarsa, in ba ranar da Allah ya kaddara ya zo ba, bai sa maka komai ba. Sai yasa nake ce muku, mahaukacin da ya ɗauki Ƙur'ani ya wulaƙanta Ƙur'ani ya sa a kansa yana rantsuwa a ƙarya, har yana cewa in abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne kada ya sauke wannan Ƙur'ani. To ai wannan ba wanda zai ruɗa sai jahilai, ƴan uwansa Ko mahaukata 'yan uwansa. Ka masa ruwa an kace huwal haqu, me dalili? Me dalili? Sai za kuke gyara da jahilci. Alhaqqa ɗin nan maf'ulun bihi ne, maf'ulun bi ko mansubi ne? In kana hadha, ai in kana hadha alqur'anu.